A daidai lokacin da gwamnati ke ƙoƙarin inganta ilimin zamani, shi ko wani shugaban ƙaramar hukuma a jihar Kaduna ƙoƙari yake ya sai da makarantar gwamnati. Kamar yadda labarin ya zo mana daga al'ummar unguwar Gaji da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, na zargin shugaban ƙaramar hukumar da yunƙurin sai da makarantar firamare da 'ya'yansu ke zuwa karatu ta LEA Kigo Road da kuma LEA Constitution Road.
Sunana Jamilu Ashafa, ɗaya daga cikin shugabannin al'umman wannan waje na unguwan Gaji, kuma ni ne walin doka. Mun waye gari da samun wani labari mara daɗi wanda aka nuna mana. In kana kallo za ga duk ajujuwan a kulle. Chairman na local government ake bamu labarin cewa makaranta an saida, kuma babu ɗalibi ko ɗaya. Kana kallo an kuma makaranta ne babu kujeru, duk an kwashe. A yayin da muka samu labari, akwai takarda da muka rubuta masu SUBEB back in 2022, wanda aka taso da maganar raising sai da makaranta, wanda mu muka rubuta har zuwa ga shugabanni tun daga kan Malam Nasiru Rufa'i, DSS, Sarkin Zazzau da duk SUBEB da education committee. Muka rubuta musu, kuma suka maido mana takarda cewa su wannan wuri ba su saida ba, kuma ba su da intention. Wannan wuri da ke kallo wurin 'ya'yan talakawa ne. Idan wasu daga cikinmu iyayensu masu kuɗi ne, za su iya kai makaranta, su kai su makarantar masu kuɗi. To ku ɗan talaka ya za yi? Ɗan talaka bai da galihu kenan.
To kun je kun tuntuɓi shi ciyaman ɗin akan wannan batu?
Mun je mun ba mu tuntuɓi ciyaman ba, saboda muna da lawyer. Shi muka fara turawa ya magana. Bayan ya je magana, sai ga shi kwatsam ya fito gidan rediyo yana cewa wai opposition. To opposition su waye opposition? Mu muna maganan kwatan haƙƙin 'ya'yan talakawa ne, 'ya'yan da ba su da ƙarfi, 'ya'yan da ba za su iya yin karatu ba. Wannan wani lalacewa ne idan muka bar shi ya saka haka.
Tsoffin ɗaliban makarantar sun ce sun rubuta takarda zuwa ga hukumar da abin ya shafa tun a baya.
Sunana Ibrahim Bello, an fi sani na da Dende. Mun ji cewa an ce ana so a sayar da wannan makaranta. Kuma mu kuma ɗaliban makarantar nan da muka gama nan, mu ba mu ji daɗi da wannan al'amarin ba. So for that reason, dama can mun taba rubuta letter wa SUBEB, kuma SUBEB su kuma sun ba da letter as regards to that. Kuma sun ce ba wani makarantar da gwamnati ya ke da tunanin saidawa, musamman public primary school. So yanzu da muka zo muka ji wannan labarin cewa za a saida ita, shi yasa kaga dun kanninmu da yaranmu duka mun taro a nan. Mu ba za mu yarda da wannan ba har abada. Mu dai muna kira shi gwamna ya shigo a cikin wannan al'amarin. Mun zabe shi ne zai gyara muna abubuwa. Kuma ever since da kuma da ya shigo as a chairman, mu ba mu ga abun alherin da aka yi muna Kaduna North ba, musamman ma Gaji Ward.
Su ma iyayen yara sun koka game da wannan yunkuri da ake yi na ƙoƙarin sai da makarantar, domin sun ce hakan ba ƙaramin koma baya ba ne.
Sunana Abdullahi Muhammad Laboji. Yara na guda huɗu su suke makarantar na, babban yanzu ya gama. Baloni ciyama shi ya sai da makarantar. Muna tabbaci dalilin da ma na bar aiki na, duk abin da za a yi a nan yau tare da ni za a yi.
Sunana Dele. Ni tun da nake a rayuwa na, I was born, brought up in Kaduna nan, ban taba ji cewa an sayar da makaranta ba. So primary school ma. So yanzu ma sun dawo makaranta ma, yanzu ba mu ga yara makaranta, mu ga komai ba. An mai da su waje ɗaya.
To duk da cewa wakilinmu Aliyu Makama ya yi ƙoƙarinsa na ganin shugaban ƙaramar hukumar, amma abin ya ci tura. To sai dai ya samu zantawa da daraktan hukumar ma'aikatan ilimi ta jihar Kaduna, wato Malam Muktar Maude.
Kuma mun zo wannan wurin ne bisa ga korafi da aka tura a ma'aikatar ilimi ta jihar Kaduna daga wannan community din, cewa akwai yunkuri da ake yi na a sai da makarantar nan. To a korafin an tura ma shi permanent secretary namu, Malam Rabi'u Yunusa, ina office ya kira ni nan take, ya kira commissioner. Commissioner ya ce shi bai ma san da wani abu kaman wannan ba, amma all he could remember shine similar issue came up sometimes back, lokacin shi commissioner ma yana Local Government Service Board as a chairman. An yi wannan yunkurin, amma tsohon gwamna na wancan lokacin, His Excellency Malam Nasiru El Rufai, ya ki ba da approval na yin wannan exercise. So kuma as far as is concerned, shi a Honorable Commissioner of Education bai san da cewa akwai wani abu yunkuri irin wannan ba wanda aka kawo ma ma'aikatar ilimi ta jihar Kaduna da kuma ta har ta ba da maybe approval na aje a yi wannan abu, babu shi. To a nan take shi permanent secretary Malam Rabiu Musa sai ya kira ni as a director public schools, ya kira director planning, lokacin director planning bana, amma ga mataimakin shi. Sai ya kafa kwamiti da mu Ministry of Education da SUBEB da KASUPDA, mu zo wannan wurin da ake magana akan shi mu gani, kuma mu yi debunking din wannan yunkuri da ake yi cewa ba da yawun Ministry of Education ake ba. Kuma kamar da kuka ji, shi wanda yake wakiltar ma SUBEB shi ma ya faɗa ce ita ma kanta SUBEB ba da yawunta ake ba.
As far as is concerned, ba wani approval da SUBEB ta ba da na a conducting ɗin wannan exercise ɗin. So mu mun zo ne na mu kwantar ma mutane da hankali cewa wannan kuma korafi da aka yi aka kama shi ministry directly, an yi abin da ya dace, saboda da ba a yi korafin ba za a yi tunanin cewa mu ma ba za mu san abin da ake ba, sai da kila bayan an yi an riga an gama sai mu zo kana za mu so mu sani. So amma tun da aka kawo wannan korafi da wuri, shi yasa mu muka shigo da wuri don mu gama community cewa wannan abu mu dai a matsayin mu na ma'aikatar ilimi ta jihar Kaduna ba mu da masaniya akan wannan, kuma mu ba da umarni akan wannan ba. Wannan shine. Assalamu alaikum.
Ya makoman ɗaliban da aka ce an kwashe a nan?
To mu ba mu sani ba, kamar na ga maka duk wannan magana wallahi yau muke jinta, yau muke jinta. Amma me idan muka tashi daga nan wurin muka koma office, za mu kirawo SUBEB, wanda makarantar gaba ɗaya directly tana under supervision na SUBEB ne, State Universal Basic Education Board. Za mu kira su mu ji me yake tafiya akan me makoman ɗaliban, amma dole a dawo da su.
Makarantun na LEA Constitution Road da LEA Kigo Road na buƙatan gyara ne ba yunƙurin saidawa ba. Da fatan gwamnati za ta shigo cikin lamarin kamar yadda al'umman suka buƙata.